Dakatar da Alƙali Zaria daga wa'azi ya jawo cece-kuce a TikTok. A wane hali Iran take ciki a yanzu? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa waɗannan fayafayen bidiyoyi na masoyan Alƙali Zaria sun cika shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa waɗannan faifan bidiyoyi sun yamutsa hazo. Inda masoyan Alƙali Zaria suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suke nema su hassala rigima ko kuma dai suke nema su tayar da zanga-zanga a masana'antar TikTok. Bayan da hukumar Jibwis ta Zaria ta dakatar da Alƙali Zaria bisa yanayin yadda yake wa'azi yana filla-filla da shugabannin ƙasa. To a halin yanzu fa wannan abu da Alƙali Zaria yake yi yanzu an dakatar da shi. Bisa wannan dakatarwa ne masoyansa suka fito inda suka fara maganganu marasa daɗi. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, bari in saka muku faifan bidiyon ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Irin wannan wa'azin fa wai malam yake, shi yasa aka dakatar da shi, wai wannan wa'azin.
Ya Allah, in majalisunmu na tarayya, ya Allah, idan da yanda za su yi su dakatar da wannan ta'addancin ba su yi ba, idan suna cikin taro, Allah ka aika girgizan ƙasa a wurin da suke.
Shi fa malam ko baka zo wajen wa'azin shi ba, in dai kai dan siyasa ne, har office zai biga ya maka wa'azi. Shi yasa Albani Zaria ya ce shi baya kasan wani ƙungiya. Malam, ka dawo TikTok, na rantse maka da Allah, ka zo ka yi wa'azinka a TikTok, ka buɗe live, banda wa'azi da mu zo har gift ɗin zaki da mu ringa baka. Malam, dan darajar manzon Allah ka buɗe mana live ka ringa wa'azi a TikTok, ka ga capacity. Malam, ai kai kan ka samu duniya, ai matasa da 'yan mata fa suna yin ka, kuma su ne masu duniya. Matasa da 'yan mata muna yin ka, kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka faɗa mana Allah da manzon Allah sun ce za mu bi. Malam, ka zo ka buɗe live ka ga inda da a baka ruwan gift. Ka bar musu ƙungiyansu, ka zo ka yi ka ci gashin kanka under TikTok, kai ne producer ka, kai ne director ɗinka. Malam, dan darajar manzon Allah ka bar musu ƙungiya, ka dawo ka ringa wa'azinka a TikTok. Dan kana faɗa wa 'yan siyasa gaskiya shine da a dakatar da kai? Ƙungiyan banza. Malam, dan darajar manzon Allah ka dawo TikTok. Dan darajar manzon Allah ka
Ƙungiyar Kare Mutunci ta yi Allah wadai da maganganu marasa daɗi akan dakatar da Sheikh Alkali Zaria akan wazuzzukan da yake a lokacin watan Ramadan, wanda ƙungiyar Kare Mutunci bata ji daɗi ba, wanda Sheikh Alkali Zaria na ɗaya daga cikin malaman da suke faɗar koken al'umma zuwa ga shugabannin Najeriya, kuma da ya fito yake bidiyo yake tsine yan ta'adda, yake ɗaukar duk wanda yake ɗaukar nauyin ta'adda yake tsine mai, ai shi ba shi ya faɗa ba, faɗa ce ta Allah da manzansa, kuma suka tsine duk wanda yake sa hannu akan kashe al'ummar musulmi a wannan lokaci na watan Ramadan. Saboda haka ƙungiyar Kare Mutunci ta yi Allah wadai da wannan ƙungiya wadda ta dakatar da malam daga wa'azin shi. Allah Ubangiji ya ji kan mazan jiya, Allah ya ji kan Sheikh Jafar da su wannan dakta wannan Dutsen Tanshi da kuma Sheikh Albani Zaria, sauran dukkanin malaman wanda sun yi gwagwarmaya, wanda da su ne a wannan lokacin na san da an yi tarme da su sosai da sosai, saboda su ko suna wa'azin ma wallahi dai akan gaskiya suke, babu wata ƙungiya da za ta zo ta dakatar da su wai su dakatu. Saboda haka ƙungiyar Kare Mutunci gaskiya bata ji daɗi ba. Kuma nasiha malamai kuma fa ya kamata mu dinga muku nasiha, ba wai nasiha za ku yi ta mana ba, kuma kuna buƙatar nasihar. Don Allah kada ku dinga shiga abubuwan siyasa nan, saboda kar al'ummar Najeriya su fara muku kallon da suke wa wannan shugabanninmu na Najeriya. Duk ana fara muku kallon wannan da ake wa shugabannin Najeriya, to wallahi kuma shikenan an riga an shiga ha'ulayi. Saboda dama malamai su suka rage mana, muke dan kallon su mu ji daɗi, mu faɗi koken mu su je su faɗa akan mambari. Yanzu mambari ne rage mana, saboda majalisa ta ƙasa ko ta jiha ba ta tattauna koken al'umma, sai dai koken abubuwan da su za su samu nasara, ba wai don al'umma su samu nasara ba. To mambari yanzu shi ya rage mana, mambari na wa'azuzzuka. Saboda haka da Allah ku riƙe mutuncin mambarin na wa'azi, saboda me kar a yadda siyasa ta shiga lamarin mambarin nan. Wannan abubuwan da malam yake faɗa wallahi duk abubuwa ne na gaskiya, kuma wannan abubuwan da yake faɗa kamata a ce dukkan malaman Najeriya akan wannan matakin suke. Ana zalunci, ana kashe ɗan adam, ana ta'addanci, gwamnati tana gani, dole ne ya fito ya faɗawa mutane gaskiya, ya sauke alhakin da yake kansa.
Wanda ta'addancin nan da yake faruwa fa ba wai ta'addanci ba ne fa na kungiyoyi fa, ta'addanci ne wanda al'ummar musulmi ga baki ɗaya na arewacin Najeriya su suke shan wahala. Duk daɗewar ta'addancin nan fa a faɗin Najeriya fa har yau fa bai shiga kudu ba. Amma ku duba jihohin arewa ga baki ɗaya, babu inda ba a ta'addancin nan, sai dai a ce nan da sauƙi, nan kuma ya yi wuta sosai. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci gaskiya bata ji daɗin dakatar da malam ba, kuma a gaggauta ba wa malam dama ya dace gaba da wa'azinsa. Ni fa wallahi na ganin ma fa ko ƙungiyar kare mutuncin nan da zan maida ta ƙungiyar addini ma fa, ko ta koma ƙungiyar kare mutuncin addinin musulunci. Wallahi duk da malamai na gayyato su da yawa sun shigo cikin tafiyar nan, wanda kowa ya tsaya da kafa shi ya faɗi abin da ransa yake so. Ba zai ba ce wajen ana faɗar gaskiya kawai a zo a ce an dakatar da kai. Wannan wani irin zalunci ne? Ai ba daidai ba.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Dr. Usaini Kano. A halin yanzu fa ya yi alwadai da mutanen da suke murna bayan da shugaban ƙasar Iran Allah ya masa rasuwa. To a halin yanzu dai Iran gaba ɗaya ta riga da ta ruɗe bisa yanayin yadda aka yi rashin wannan babban shugaba nasu. Ko kuma dai in ce musulunci an yi rashi, domin kuwa fa wannan mutumi ya tsaya ya yi tsaya kai da ƙafa domin ya ga musulunci ya kafu a duniya, musamman ma a wannan lokaci. To a halin yanzu dai Dr. Usaini Kano ya fito inda yake alwadai ga mutanen da suke murna bayan da wannan mutumi Allah ya masa rasuwa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wato ‘yan uwa musulmi, gaskiya ‘yan bida'a sun lalata addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ku duba wannan dan Allah, hammatarsa duguzun duguzun da gashi, ya zo da wata singiletinsa, wai sa baki yake akan addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin ƙaza a askin banza, ya zo ya yi askin banza. Annabi ya ce kar ka wuce kwana 40 baka aske gashin hammatarka ba, amma ga gashi biyu biyu a hammatarka abin ƙyanƙyami baka aske ba, kuma ka ce wai kai masoyin manzon Allah. Ana maganar addini ka zo ka sa baki. Idan irin wannan haukan da kuke ne na wani kishin ƙasa ko wani gwagwarmaya, ko kallo ma baka ishe ni ba, masu hankali ma ba su ishe ni kallo ba da tana kai. Amma abin akwai takaici, ɓata addini saboda kuma lalacewa al'umma. Social media ne, kowa da ya sa data sai ga ya samu masu kallon shi. Yana jawo wasu kwaɓa da wasu maganganu da sunan larabci yake. Shi kuma jahili sai danna mai lakin ya tunanin cewa wai mai ilimi ne, wanda duk wanda yake da alaƙa da addini ya san kwata-kwata kunya zai ji kamar ya nutse a ƙasa in ya je na magana akan addini wannan. Don haka za mu yi ma wannan bayanin ne ba wai raddi ba ko wai don ka cancanta amma a'a, tausaya wa mutanen da suke bibiyar irin ku. Mutumin da bai ma san kanshi ba. Yanzu duk girman Libya da za ga mutum ya zo ba a waye ba ma, da yawa wasu daga ƙauye, amma in sun zo sukan samun wayewa. Baka san abin da ake ce masa shaving cream ba, irin gashi da turanci kenan na aske gashi, mai da ake sawa aske gashi ba. Ga reza da sauransu ma za su cutar da kai. Ai ya kamata ka samu wayewan da aka dinga siyan shaving cream. Idan ma baka san shi da turanci ba, ka je ka ce musu a baka cream li izalati sha'ar, za su baka, wato cream mai na cire gashi za su baka. Sa'ar ɗin shi baya wuce dinar 25, dinar 50 zuwa ma har na 150 akwai, gwargwadon dai kawai ƙarfinka. Kuma duka zai cire ma, minti 10 ne ya cire ma. Duk baka san da wannan ba, baka yi biyayya wa manzon Allah akan wannan ba. Sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma bai iya faɗa, wacce ake Annabi Muhammad, ba wani Annabi Muhammad. Wannan wani irin abin takeici ne. Wato shi sa Imamu Shafi'i rahimahullah yake cewa idza nataqa as-safihu fala tujibhu wa khairu min ijabatihi as-sukutu, fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamut. Kai masu hikima suke cewa man takallama an ghairi fannihi faqad ata bil ajaib. Duk wanda ya magana akan fagen da ba nashi ba, hakika zo da babban abin mamaki, jahilcin ka zai bayyana. Kai law sakatal jahilu makhtalafa nas, inda jahilai irin wannan su shiru da mutane ma ba su samu rarrabuwa ba a addini. Kawai ka zo ka dinga magana akan abin da ba ka da alaka da shi. Inda za a tsaye da kai a ce ma ma huwal islamu, ta'arifin musulunci ba ka iya kawowa ba. In an shiga ma addini, to ba ma a shiga addini ba, a sunan fitra Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, aske gashin hammata na gaba, duka baka san su ba, baka yi. Ga askin banza kuma ka zo kai kake magana, ba za ka je makaranta kai karatu ba. Lafiya ma bata ishe ka ba, amma saboda tsabar fitina kawai da neman mutum da ya samu mabiya a social media. To addini yana da haɗari sosai da ya kamata a ce ku dinga kiyaye mutanen jahilan musulmi. Wallahi akwai lokacin da jahilci bai zama uzuri ba. Da haka kai ƙoƙari ka fara zuwa ka nemi man cire gashi ka aske hammatarka, sannan sai ka dawo ka fara yin magana akan ma abin da ya shafi rayuwa. Sai mutane ma kazamai, kai ko kike ma ka ji ka dinga kallon wannan. Ka Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Amma wallahi mutanen muna cikin haɗari, kuma duk sharrin yan biɗa ne. Yanzu wannan zaka je ka bibiye shi, wallahi ya fi karkata wajen yan biɗa, saboda duk irin wannan mahaukatan marasa lissafi ba san ina suka dosa ba, za ga dama sun fi ƙarfi a nan. Amma yaushe za a ce malami ne fa a Nijar ya zo yi bayani na ilimi, ya karanta tarihi, masanin addini ne kawai, kuma lokaci ɗaya wani banza bakin sa yana kumfa a firgice ya zo yana wai ƙaryata shi, yana hauka na iyo, kuma a samu a danna mai laki saboda kai ma ɗan yatsanka da lafiyarka ta dabbobi ce.
To masu sauraron mu, a gurguje a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda dakatar da Alƙali Zaria daga wa'azi ya jawo cece-kuce a TikTok, inda a halin yanzu fa masoyansa sun fara fitowa ƙwansu da ƙwarƙwata, inda suke tofa albarkacin bakinsu, sannan kuma suke nema su tada zanga-zanga a masana'antar TikTok bayan da aka dakatar da shi ga yin wa'azi. Duk wanda ya san, ko kuma dai in ce in dai kana social media, na tabbata ka ci karo da Malam Alƙali Zaria, wato mijin Jamila. To a halin yanzu dai hukumar JIBWIS ta Zaria ta riga da ta dakatar da shi daga wa'azi bisa yanda yake suburbuɗar shugabannin ƙasa. Sannan kun ga yanda Dr. Usaini Kano ya yi alwadai da mutanen da suke murna bayan da shugaban ƙasar Iran ya rasu. Inda a halin yanzu fa wannan abu da mutane suke yi ya fara zama tamkar rashin hankali, domin kuwa wannan mutumi ya tsayawa addinin Musulunci, duk da dai wasu suna ganin shi tamkar ɗan Shi'a, ko kuma dai in ce dama shine shugaban 'yan Shi'a. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe,